Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Kamala Harris sun fafata a muhawarar su ta farko. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da takwaransa na Birtaniya za su kai ziyara Ukraine. Gwamnatin Najeriya kuwa ta sha alwashin taimakawa dubban mutane da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a jihar Borno.
Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka. Akwai hakkin ku a kanmu, kuma hakkin ku nan shine mu ga cewa mun tallafa mu.
Mazauna wasu garuruwa na jihar Nejan Najeriya sun koka kan yadda 'yan bindiga suke tilasta musu aikin gona da biyan haraji.
To galibi suna aikatar da wa'annan mutanen da suke kamawa ne daga wurare daban-daban waɗanda ba su yi sulhu da su ba. Su ne suke bautarwa, suke tura su gonaki suke noma.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar akan batun wato takaddama kan filaye, amma za mu fara da labaran duniya. Tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓe mai zuwa Donald Trump da mataimakiyar shugaban ƙasa kuma 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris sun gwabza a muhawararsu ta farko akan zaɓen wato gabanin zaɓen shugaban ƙasa da ke tafiya a watan Nuwambar shekarar nan.
The ABC hosts introduced the debate, calling it historic and the most consequential moment
Wakilin BBC ya ce gidan talabijin na ABC ne ya shirya muhawarar da ta kira mai cike da tarihi kuma wani mataki mai zafi a gangamin yaƙin neman zaɓen da ke tafe. Kamala Harris ce dai ta fara miƙa wa Mr. Trump ɗin hannu suka gaisa tana murmushi tare kuma da furta mashi cewa na ji daɗin ganin ka, ina fatan za mu yi muhawara mai inganci. A yau ake sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da takwaransa na Burtaniya David Lammy za su kai ziyara ƙasar Ukraine domin nuna goyon bayan ƙasashensu kan yaƙin da Rasha ta kaddamar a ƙasar. Mutanen biyu dai za su tattauna kan buƙatar da Ukraine ta shigar na yin amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango wanda Amurka da Burtaniya ta bayar da kuma shugaba Volodymyr Zelensky ya sha nana ta cewa ana buƙatar amfani da su.
What leaders in Kiev want is not so much support, but permission. The right to use.
Wakilin BBC ya ce abin da Kiev ke buƙata shine ba da izinin amfani da makaman ba goyon baya kaɗai ba, wanda ƙasashen biyu ke taka tsantsan kan Rasha ta ƙara yamutsa lamura a wannan yanki. Ma'aikatan agaji a yamma da gabar kogin Jordan da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye sun ce akalla Falasɗinawa biyar ne suka mutu a harin makamai masu linzami da Isra'ila ta kai birnin Tubas. Tun ƙarshen watan Agusta da ya wuce ne dai sojojin Isra'ilar ke ƙara zafafa hare-hare a yamma da gabar ta kogin Jordan, inda suka mai da hankali a arewaci wanda ya hada da birnin Jenin da kuma Tulkarm, wanda kuma suka ce a nan ce mafakar wato makarfafar mayaƙan Hamas. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yada labaran Vietnam ta ce mutane 22 ne aka tabbatar da mutuwarsu a gundumar Lo Chai sakamakon ambaliyar ruwa da ta haddasa zabtarewar ƙasa. Ana can dai ana neman wasu gwammai da ake fargabar ruwan ya tafi da su. Masu aikin ceton na aiki tukuru domin isa yankunan tsaunukan ƙasar masu wuyar sha'ani yayin da ruwa da tabo suka shafe hanyoyi. Ruwan saman da aka yi ta shekawa kamar da bakin kwarya da guguwar yagi na ɗaya daga cikin abin da ya haddasa wannan mummunan ambaliyar, inda kusan mutane 150 suka rasa rayukansu a arewacin ƙasar kaɗai. A ɓangare guda kuma jami'ai na fargabar tumbatsar da rafuna da koguna suka yi na babbar barazana ga babban birnin Vietnam ɗin wato Hanoi. 'Yan majalisar dokoki a Mexico sun fara muhawara kan kudirin dokar nan da zai kawo sauyi a fannin shari'ar ƙasar da kuma ke janyo cece kuce. Tun da fari an samu tsaikon fara muhawarar lokacin da masu zanga-zanga suka mamaye majalisar.
Chanting "traitors" and "the justice system will not fall," the demonstrators made it.
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zangar na fita kalaman macuta, a yi wa fannin shari'a adalci kuma fannin ba zai durƙushe ba. Sun kuma kutsa har cikin zauren majalisar, lamarin da ya sanya dole shugaban majalisa ya dakatar da abin da ake yi. Mexico dai na ganin dokar da za ta sanya a dinga zaɓar ƙanana da manyan alƙalan kotun koli wani shiri ne na shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador mai barin gado domin samun ci gaba da iko a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To Madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro daga jihar Borno Najeriya. Ɗaruruwan mutane ne suka rasa matsugunansu a Maidugurin jihar Borno sakamakon ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita babban birnin jihar. Barnar da ambaliyar ta yi ya shafi gidajen mutane da masallatai da kasuwanni da kuma gidan Shehun Borno da gidan yari da kuma gidan ajiye namun daji. A yanzu haka dai hukumomin ƙasar sun ce sun fara ɗaukar matakan tsugunar da mutanen. Mataimakin shugaban Najeriya, wato Alhaji Kashim Shettima, ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya domin duba yadda ɓarnar ta yi, ga kuma abin da yake cewa.
Shugaban ƙasa ya tura ni musamman na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Kuma ba siyasa ba, gaskiya za mu gaya muku duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayenku. Muna muku godiya bisa ga halayen dattaku da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawayen mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu bunkasan arziki, Allah ya ba mu haɗin kai. Muna godewa gwamna, muna godewa NEMA, muna godewa Refugees Commission, gashi nan na ga kayan su motocin NEMA. Mun godewa SEMA, North East Development Commission. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Insha Allah gwamna zai ɗauki duk matakan kowa ya koma gidan shi a cikin sati ɗaya biyu. Ban ma so mu yi creating sabbin IDP camps. Ba abin alfahari ba ce mu yi ta creating IDP camps.
Alhaji Kashim Shettima, wato Shatima kenan, mataimakin shugaban Najeriya. To bar mu nufi Amurka, inda tsohon shugaban Amurkar kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen ƙasar mai zuwa Donald Trump da mataimakiyar shugaban ƙasar kuma 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris sun gwabza akan batun tattalin arziki da 'yancin zubar da ciki da kuma manufar shige da fice a muhawararsu ta farko akan zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Muhawarar, wadda ta kasance ta farko tsakanin su kasancewar ba su taba haɗuwa gaba da gaba ba, ta fara ne da ban mamaki inda Kamala Harris ta tunkari Donald Trump ta yi musabaha da shi, abin da za a iya cewa musabaha ta farko a wata muhawara ta masu neman shugabancin ƙasar tun 2016. Muhawarar dai ta kasance mai muhimmanci musamman ga ita Kamala Harris, wadda ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa sama da kashi 1 bisa 4 na masu zaɓe ke ganin ba su da masaniya sosai a kanta, kuma ta shiga takarar ne ana mako 7 kawai ya rage ga zaɓen bayan da shugaba Joe Biden ya fita daga takarar bayan matsin lamba daga jam'iyyarsa ta Democrat saboda gaza abin a zo a gani da ya a muhawararsa ta farko da Donald Trump. 'Yan takarar biyu sun buɗe muhawarar ne ta hanyar mayar da hankali kan batun tattalin arziki, ɓangaren da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna Trump ya fi dama. Harris ta soki aniyar Trump ta sanya haraji mai yawa akan kayayyakin waje, wanda shiri ne da ta kwatanta da haraji akan masu matsakaicin samu, inda ta tallata shirinta na rage haraji ga iyalai da masu ƙananan harkokin kasuwanci. Haka kuma Harris ta soki Trump da janyo rashin aikin yi a Amurka a lokacin yana shugaban ƙasa daga 2017 zuwa 2021, sannan shi kuma ya soke ta akan yawan tashin farashin kaya da ayyuka da ya ce an riƙa samu a lokacin mulkin Biden. Haka kuma Mr. Trump ya sake bayyana Kamala Harris a matsayin 'yar gurguzu tare da zargin gwamnatinsu da lalata tattalin arzikin Amurka.
As far as rallies are concerned,
Ya ce, idan ana magana taruka ne, dalilin da yasa suke zuwa shine suna ƙaunar abin da nake cewa, suna son dawo da ƙasarmu baya.
They want to bring our country back.
Haka kuma nan da nan ya karkata kan babban batun da ya fi sanyawa a gaba na shige da fice, inda ya kirari ba tare da wata shaida ba cewa bakin haure sun riƙa shiga Amurka daga iyakarta ta kudu da Mexico. Kamala Harris ta gabatar da jawabi mai tsawo na suka kan 'yancin zubar da ciki, inda take magana kan yadda take ganin an danne wa mata 'yancinsu na samun kulawar gaggawa a harkar lafiya da kuma yadda matan suka rasa damar zubar da ciki saboda dokoki na jihohi da suka samu gindin zama tun bayan da kotun kolin ƙasar ta kawar da damar da jihohi ke da ita akan hakan a 2022, hukuncin da ta danganta da alƙalai uku na kotun da Trump ya naɗa.
Ms. Harris ta kuma ɗauki tsawon lokaci tana roƙo ga miliyoyin Amurka da ke kallon muhawarar.
I think you've heard tonight two very
Ta ce, "Ina ganin a daren nan kun ji bayanai daban-daban biyu kan ƙasarmu, ɗaya da ya mayar da hankali kan gaba, da kuma ɗayan da ya mayar da hankali a kan baya da kuma ƙoƙarin mayar da mu baya."
And an attempt to take us backward.
A kan harkokin manufofin ƙasashen waje kuwa, Mr. Trump ya ƙi musa cewa ko yana ganin ya kamata Ukraine ta yi nasara a yaƙi da Rasha, yayin da ya zargi Harris da tsanar Isra'ila. A kan batun na Ukraine, Harris tana nuna goyon baya ne ga waɗanda ta kira ƙawayen Amurka, yayin da ta jaddada 'yancin Isra'ila na kare kanta da tabbatar da tsaronta, to amma kuma tana ganin hanyar lafiya ita ce samar da ƙasashe biyu, ƙasar Isra'ila da kuma ta Falastinu, da ta ce Falasɗina sun cancanci samun tasu ƙasar cikin 'yanci da walwala.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To kan wannan muhawara na tuntuɓi abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi, wanda ya kalli muhawarar kai tsaye a wani waje na musamman da aka ware a jihar Minnesota ta Amurkar, wadda kuma mahaifar mataimakin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat ne, wato Kamala Harris.
To Badariya, za a iya cewa an yi wannan muhawara kuma ta ƙayatar, duk da dai ta zo ne kamar yadda aka yi tunanin cewa za ta iya faruwa, irin yadda ita kin san ita Kamala Harris mutum ce mai tana da baki, tana da magana da sauransu. Sannan kuma shi Trump an san shi cewa yana da wani irin yanayi ko kuma halayya na faɗin maganganu dai haka waɗanda wasu ake ganin kamar ba gaskiya ba ne, wasu kuma ya kasance kamar cakuɗa gaskiya da abin da ba gaskiya ba haka. So kusan haka nan muhawarar ta tafi, amma dai a mafi yawan lokuta za ki ga cewa ita Kamala Harris ita ce ta shigo faran-faran, don ko a lokacin farko da ta shigo din ita ce ta je ta wurin shi ta miƙa mishi hannu ita ta gaisa, ita ga baki ɗaya kusan tana murmushi da sauransu tun daga farko kusan har zuwa ƙarshe. Sai wasu lokuta da kila in yana faɗin wasu abubuwa waɗanda take ganin kamar ba su kamata ba ko kuma ba daidai ba ne, za ki ga tana kaɗa kai da nuna cewa kamar ba ta yarda da abubuwan da suke faɗa da yake faɗa ba.
Waɗanne batutuwa ne suka fi ɗaukan hankali a wannan muhawara?
To batutuwan da suka fi ɗaukan hankali dai dama kamar manyan abubuwan da aka saba magana a kai ne. Batun maganar shigowan 'yan gudun hijira, wace tsaron bakin iyaka kenan, wanda shi a koda yaushe Trump ɗin yake caccakar gwamnatin shugaba Biden da ita mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris akan cewa sun bari mutane da yawa sun tuɗaɗo cikin Amurka sun kawo ayyuka na laifi, wanda shi a tunanin shi ya ce ya kamata a ce sun yi doka wadda za ta hana haka ɗin. Sannan ita kuma ta yi ƙoƙari ta kakkara kanta a wannan wuraren, inda ta ce ai 'yan majalisa ma na jam'iyyar shi Donald Trump su ne suka hana a yi doka wadda za ta kawo ƙarin tsaro a bakin iyaka ɗin. Kuma ta ce ya yi hakan ne saboda yana son ya yi amfani da wannan a wurin yaƙin neman zaɓe da ake yi a yanzu, ya nuna cewa ai gwamnatin su ba ta komai ba. Sannan kuma ita ɗin ta ceceke shi akan harkar da ta shafi batun 'yancin zubar da ciki, kin san babban abu ne a nan Amurka. Abin da shi Donald Trump ɗin yake son ya yi shine ya faɗa ma mata abin da za su yi da jikinsu. Ya kamata a ce akwai yara da kila an yi musu fyaɗe, waɗansu kuma sun ɗauka ciki suna cikin hatsari, suna zubar jini, za a so a cire cikin, amma kuma a tsarin da ta ce Trump yana son ya kawo shine yana son ya hana.
Shin Haruna, me mutane ke cewa game da wannan muhawara?
Eh to, mutane dai suna bayyana ra'ayoyinsu dan a wurin da muka kalla wannan muhawara, kasancewa ɗaki ne babba haka inda aka zauna ana kallo. Bari ki ji abin da wasu suka faɗa min bayan kammala muhawarar da na tambaye su ya suke kallon wannan muhawara.
I thought that was really interesting. Some of the comments.
Ina ganin abin ya yi kyau, musamman wasu abubuwa da aka tattauna kan manufofin ɓangarorin biyu, amma kamar ya riƙa kaucewa wasu tambayoyin.
Yeah, I think she killed it. I had complete faith in her. I mean,
A ganina ta ci gari, na yarda da ita, kuma dama haka aka saba. Shi Trump baya amsa tambayar da aka yi masa, yana faɗin wasu abubuwan ne can daban, kuma da ganin alama ta shirya kuma ta bayar da hujjoji masu ƙarfi.
Wasu da suka kalli muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka kenan a tattaunawarsu da Haruna Ibrahim Kakangi. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labari dai a shafin namu na intanet bbchausa.com kan zaɓen Amurkar ne wanda aka tafka muhawara tsakanin Donald Trump da kuma Harris. Akwai kuma ambaliyar Maiduguri, abin ya fara ne da wasa-wasa, da kuma sauran labarai.
To madalla, masana harkokin shari'a a Najeriya sun fara tsokaci kan wani alwashi da ministan shari'ar ƙasar ya sha na ganin an cire damar da gwamnoni da shugaban ƙasa ke da ita ta yafewa waɗanda aka kama da laifin cin hanci da rashawa daga kundin tsarin mulkin ƙasar.
Dama ce wacce aka yi ta da kyakkyawan manufa. To abin da ya saka ga Najeriya an ga halin da ake ciki akan cin hanci da rashawa. Saboda haka lalle lalle kan na goyi da bayan maganarsa. Wato shi wannan sashin tsarin mulki ya tabbata yana nan, kar a cire shi kuma a ƙara wata sadara hali a ce amma ban da laifi wanda ya shafi laifin cin hanci da rashawa.
To sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin wannan tattaunawa. To rundunar sojin Najeriya ta ce tana ɗaukar matakai kan 'yan bindigar da ake cewa sun shiga ƙasar da yin sansani a yankin Kainji da ke jihar Neja da wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojin ta ce ziyarar da babban hafsan tsaron Najeriya Janar wato Christopher Musa ya kai jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin matakai na aiki tare da suka cimma da Nijar ɗin domin daƙile kwararowar 'yan bindigar zuwa Najeriya. Ga dai ƙarin bayanin da Janar Christopher Musa ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji, inda ya fara da bayani kan aiki na musamman da suke yi a jihohin Sokoto da Zamfara da kuma Katsina.
Eh, mun je Sokoto ne mu duba abubuwan da ke faruwa, muka ga kuma yadda ya kamata cewa mu duba yadda muke operation ɗinmu, yadda za mu ganganta mu tabbatar cewa